Oksana Malaya ita ce yarinyar da karnuka ne suka raine ta. Iyayen Oksana sun kasance shahararrun mashaya wanda a kullum suna cikin yanayi na maye. Ga su da tarin yara masu yawa waɗanda ba su damu da tarbiyyarsu ba. Hasali ma duk cikin yaransu ba ko guda da ke zuwa makaranta. Suna rayuwa ne a takure a wata 'yar ƙaramar gidan gona a ƙasar Ukraine. Oksana tana da shekaru 3, wata rana sai ta fita daga gidan da daddare. Sai iyayenta suka garkame ƙofa ba tare da sun san tana waje ba. Da sanyi ya dame ta, sai ta laɓaɓa ta shiga kejin karnukan gidansu. Yadda ta kwana tare da karnuka. Da gari ya waye kwa, sai yarinyar ta ki komawa gida domin ta fi jin daɗin zama da karnukan fiye da 'yan uwanta da kuma iyayenta. Sai ta ci gaba da rayuwa da karnuka, yadda take cin abin da suke ci kuma ta sha abin da suke sha. Kuma su ma karnukan sun ɗauke ta tamkar ɗaya daga cikin su. To amma iyayen Oksana ba su ko nemi yadda take ba don ba su damu ba. Yarinyar ta ci gaba da rayuwa da karnukan har na tsawon shekaru 3, yadda ɗabi'unta baki ɗaya koma na karnuka. Wata rana wani mutum ya zo wucewa ta gidan gonar, sai hango Oksana na tafiya tare da karnuka, kuma ya lura ɗabi'unta sak na karnuka ne. Wannan lamari ya yi mugun ɗaga mishi hankali, yadda ya gaggawan kiran hukuma. Yadda suka zo suka ɗauke Oksana suka tafi da ita. Sun tarar da yarinyar bata iya tafiya ba kuma bata iya magana ba sai haushin kare, wanda hakan yasa aka sata a makarantar yara masu buƙatar kulawa na musamman, wato special kids. A nan ne ta koyi magana, tafiya da kuma sauransu, har ta girma ta ci gaba da rayuwarta kamar sauran mutane. Sai dai amma likitoci sun tabbatar da cewa har yanzu kwakwalwanta ba daidai yake da na sauran 'yan adam ba. Oksana ta ce ta yafe wa iyayenta kuma tana fatan haɗuwa da su da ma sauran 'yan uwanta. Allah ya sa mu dace.